Shikenan an shafe zancen Salamatu daga zuciyarsa, sai dai kuma da zaran ya ci abincin nan da maganin nan sau uku, yana shan rubutun nan sau uku, to magana ta ƙare. To fa daga wannan rana Bilki za ta ginu a zuciyarsa, zai fito da zafinsa wajen neman auren Bilkisu, kuma kwanan nan za a yi. Ta ce yauwa malam, haka nake so, na gode. Ta ciro kuɗi ta bashi, gashi malam, so min taɓi. Da zaran aiki ya ci zan kawo maka ciko. Ya ce shi kenan, ba damuwa. Tana isowa gida ta tarar da Nura da Salamatu a ƙofar gida suna ta hiransu cikin nishaɗi da farin ciki, suna ta dariya. Nura ya zube gaban Hauwa ya gaishe ta, ta amsa cikin fara'a, ya miƙo mata kuɗi, ga wannan Umma, a ci goro. Ta ce a'a, haba ɗan nan, har da wata wahala ne? Ya ce haba, babu komai Umma, da Allah ki karɓa, ki haƙuri. Ta sa hannu ta karɓa. To yaro, an gode, Allah ya albarka. Ta wuce cikin gida, tana shiga ɗaki ta tarar da Sakina tana bacci. Bilkisu tana dama fura, ta ce yauwa Bilki, wannan furan fa? Ta ce baba ne ya ce na dama masa. Ta ce miƙo ta nan. Ta bata, ta tsiyayi rubutu a ciki ta dama, ta ce in maza ki je ki kai wa Nura, yana waje suna hira da Salamatu. Ki zauna ki taya ta hiran nan, sai kin ga ya shanye furan nan ki dawo. Ta ce umma, na me? Ta ce to uwar magana, magani za a yi masa domin ya dawo kanki ya ce ke yake so, ko ba ke son wannan bushashar ya zamo ke ake yi wa? Ta ce wallahi ina so umma, wallahi na daɗe ina son shi. To kin gani, ba zama zaki ba, maza je ki kai masa. Ta gyara fuskanta, ta ɗauki mayafinta, ta ɗauko kwanon fura, ta fita ta musu sallama. A'a Bilkisu, ina zuwa haka da yammacin nan? Nura wadda gidansu gidan wasu ƙawata za ni mu yi siyayya. Me za ku ce? Fura za mu sha, in an jima mu sha ta gidansu. Lallai gayu ne haka na shan fura da yammacin nan, za ta yi daɗi kuwa. Nura, kai ma kana son fura ne? Ya ce sosai ma ko ina son fura. Allah sarki. Shikenan, ga wannan ka karɓa ka sha. A'a haba, za a yi haka? Ku je ku sha abin ku, na gode. A'a Nura, ka karɓa mana. Wallahi ba wani abu ba ne, zan ɗebo wata a gida in dama. Ka san mu fa katuwar ƙwarya ake damawa, duk mai so ya je ya ɗeba san ransa yadda yake so ya sha. Eh to, tunda dai akwai wata, to bari na sha wannan ɗin. Ta zauna kusa da Salamatu tana yi wa Nura hira har ya shanye fura. Bilki ta ɗauki kwano ta yi cikin gida, shi kuma ya mata godiya. Tana shigewa cikin gida, Umar ya iso gurin, daga nesa ya rinƙa hango abin kaman almara. Ya mutsutsuke idanunsa da kyau. Wa yake gani? Da gaske Nura ne lalatacce na makarantarsu? Shi ne da abin sansa suke hira cikin nishaɗi da walwala har da dariya. Da sauri ya ƙaraso ƙofar gidan, tabbas Nura ne. Ai Umar bai san da ya daka wa Salamatu wata irin razananniya firgitacciya razananniyar tsawa wadda ta sa ta ta firgita ta faɗi. Ta tashi a guje ta yi gida. Umar ya ce lallai sai yanzu ne na san cewar kai cikakken ɗan bariki ne. Duk iya shegen da kake a cikin makaranta bai ishe ka ba, sai ka zo gida ka lalata mana ƙannenmu. Nura ya wata irin dariya ce, ai ka san shi ɗan iska ba a gane iskancinsa, ya riƙa sai ya yi a gida. Ya juya ya yi tafiyarsa ya bar Umar a tsaye. Umar ya shiga gida ya ɗakin Goggo yana huci da takaici. Ya ce Goggo, me ya haɗa wannan ɗan iskan yaron nan da Salamatu, me ya kawo shi wajenta? Ta ce wani yaro kuma? Ya ce yaron nan Nura mana. Ta ce au, ai saurayinta ne, baka ga yadda yake mata hidima da kashe kuɗi ba. Ya hau faɗa, haba Goggo, yaya ba za ku fuskanci halin yaro ba, za ku bar shi yana zuwa wajen ƴarku? Ba ku san waye Nura ba ne a ɓangaren rashin tarbiyya? To bari na je sai na ci ubanta ita ma. Goggo ta riƙe shi, yi haƙuri ka zo tukunna. Ba haka ake yi ba, a sannu ake bin komai. Yanzu duk abin da zaka ce ba za a karɓi uzurinka ba, sai dai a ga da wata manufa ce da kai ta daban. Ka bar abin nan mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin nan, ba haka za mu yi ba. Yaro ne mai biyayya, baya iya tsallake maganar iyayensa, saboda haka ya ce mata to shi kenan. Amma shi kaɗai ya san irin zogi da raɗaɗin da zuciyarsa take masa. Shi dai kawai saurayin arziki da ya gani ma da Salamatu, to da ransa ba zai damu haka ba.
Amma da ya ganta da Nura taƙadiri kamar mai yawo da asiri. Duk macen da ya gani idan ya sa mata ƙahon zuƙa, idan dai ba Allah ne ya kare ta ba, to sai ya far mata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya tsare masa salamatunsa daga faɗawa sharrin wannan takadirin Nuran. A ranar Umar bai iya bacci ba. Ko yaya da zaran ya rufe idanunsa sai kawai ya rinƙa hango Nura can yana lalube masa salamatunsa yana ɗan shash. Haka ya ci gaba da gani, firgita yake yi ya kama salati da nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi dai a wannan ranar bacci gagaransa ya yi. Washe gari kuwa da Salamatu ta zo gaishe shi bata samu ko da kallon mutunci ba bare ya amsa mata, harara ya watsa mata. Ta tashi gwiwanta a sanye ta yi wajen su, har wajen azahar ya rinƙa jin jikinsa babu daɗi. Kasala ta kama shi sai ya fito daga ɗaki. Yana fitowa daga ɗakinsa kuwa sai ya tafi gidan gonarsu ya kwanciyarsa a can domin ya huta. Da yamma Nura ya sake zuwa zance wajen Salamatu don ta san Umar baya nan ne shi yasa ta fito. Da yana gida ba za ta iya fitowa ba don ta tsorata da shi jiya. Suna zaune suna hira, Bilkisu ta ƙariso wajen hannunta riƙe da flax da jug. Taliya ce da suka dafa ta da maganin nan wadda ta sha kifi tana ta tashin ƙamshi. Sai lemu ne a jug ɗin nan, shi ma rubutun nan ne a ciki. Tana zuwa ta dire gaban Nura. Yau dai kai ma ka ci irin girkin matanka ka je, Salamatu ce ta girka. Dama na gaya mata sai na kawo maka ka ji in ta iya girki. Ya ce kai kai haba, a haba, don Allah ai dole ma na ci girkin Salamatu, Salamatu tawa. Ya ɗauki taliyan nan ya kama ci yana korawa da ruwan lemun rubutun da suka zuba. Ita dai Salamatu mamaki take mai Bilki take nufi da irin wannan al'amari haka. Me yasa take mata haka? Ita dai ta sa mata ido ba tare da ta gaya wa kowa ba, ta ƙyale ta. Washe gari Nura bai zo ba, amma sai ga Bilki ta aika masa da abinci ta ce in ji Salamatu. Da murnansa da farin cikinsa ya karɓi abinci ya ci. Yana cinyewa ya shanye lemun nan, har ma da uban tukuci ya zuba a kwano. Haka washe gari ranar na uku aka sake kai masa ya cinye, shikenan wa'adin da malam ya gaya musu ya cika kwanaki 3, sai kuma jiran sakamako. Shi kuwa Nura yana gama cin abincin nan na ƙarshe ya rinƙa jin kansa yana wani juya masa, yana juyawa wani irin yanayi. Ya kwanta sai faman bacci. Yana tashi ya ji kamar an shafe Salamatu daga cikin ransa. Ya ji wayan babu ko da ɗigon santa baya ƙaunarta, zuciyarsa kawai Bilkisu yake so. Ita yake muradi ya gani, ita yake muradin zama da ita. Da ƙyar ya iya wanka ya fice jikinsa da kwalliya, ya shiga motar babansa ya zo gidansu Salamatu. Yana gama shiryawa kuwa ya shiga motar babansa ya yi gidansu Salamatu. Salamatu tana ƙofar gida, gashi an fara yayyafi. Ta buɗe shagon ƙofar gida ta ce ya shigo, ya shiga ransa a ɓace, ta ce Nura lafiya kuwa na ganka haka, me ya faru da kai? Wa ɓata maka rai? Ya ce ban sani ba, kada ki kuma damuna. Abin da nake so na gaya miki yanzu babu ni babu ke, ba na son ki, ba ke nake so ba. Tana kuka take tambayar sa me na yi maka? Umar ya zo wucewa ya ji kuka ya tsaya, ya ji abin da ke faruwa. Yana tsaye a ƙofar shagon ya ji tana cewa dan Allah Nura kada ka min haka. Idan ka ce ba za ka aure ni ba ya zan yi da rayuwata? Ya ce da Allah malama ki rufe min baki, ba zan aure ki ba. Darajar ki da mutuncin ki sun gama zubewa a idona. Ta yaya zan aure ki a haka? Abinda Umar ya ji kenan ya ɗora hannunsa a kansa, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shikenan abin da yake gudu ya faru. Nura ya san Salamatu a matsayin ya mace, ya cuce shi, ya haramta masa auren Salamatu. Ya haramta masa. Ta yaya zai auri macen da ba cikakkiyar budurwa ba? Ya yi cikin gida da sauri, idanunsa ko gani ba su yi, ya rungumo ƙaton itace. Kasancewar matan gidan kowa tana ɗaki saboda ruwan da aka fara, babu wadda ya ga fitarsa. Shi kuwa Nura tuni ya shige motarsa ya yi tafiyarsa. Salamatu kuwa na cikin shagon nan ta fito ta shige gida. Umar ya hango motar Nura ta harba ta tafi can. Amma da yake idon nasa ya gama rufewa sai ya ga kamar Salamatu tana cikin motar ya tafi da ita.
Ya ƙarisa lalata ta. Sai kawai ya ga baya gani, yanayin baya-baya da yake ya faɗi. Salamatu ko ta shigo ɗakin babarta tana kuka. Innanta ta tare ta ta cewar, "Lafiya, me ya faru?" Ta ce, "Inna, dama na gaya miki ne." "Ban gaya miki ba ne. Bilkisu ta kawo masa fura muna tare ya sha. Shekaran jiya ta kawo masa taliya da kifi da lemu. Wai girki na ne, ya ci ya ji irin daɗinsa, ya ci ya sha kuma lemu. Ashe jiya ma ta bayar an kai masa, ta ce in je ni. Yau kuma da ta kai masa duk ta ce masa in je ni. To yanzu ya zo yana ƙare mini cin mutunci, wai ya fasa aure na." Na ta ce, "Sai me dan ya fasa auren ki? Ai duk abin da mutum ya yi dan kansa, in ma mai kyau in ba mai kyau ba, kansa ya yi wa. Sun raba ki da ƙashi ne. Na roƙi Allah ya baki wadda ya fi shi. Ki yi haƙuri, kada ma ki sa damuwa a ranki ya dame ki, bare wannan abin ya dame ki, za ki samu yadda kike so. Ki yi haƙuri, Allah zai mayar miki da mafi alkhairi. Don haka ki yi haƙuri." Daga nan Salamatu ta yi dangana, ta ji zuciyarta ta yi sanyi har ta manta da wani ɓacin rai. Sai suka jiyo salatin Malam Aliyu, gaba ɗayansu suka yi waje. Umar suka ga ya shigo da shi a sankame, suka ɗora hannu a kai suna ihu. Manya kuwa salati suke suna tambayar me ya same shi. Malam ya rinka shafa masa ruwa yana masa addu'a. Umar ya kawo numfashi. Baba Aliyu ya ce, "Alhamdulillah." Kowa ya zo yana masa sannu ana addu'a. Ya je ya kwanta, zuciyarsa ta samu hutu. Duk addu'a aka tofa masa, kuma haka masa a ruwa ma ya sha. Shikenan, daga nan sai ya samu sa'ida a zuciyarsa, amma ya kasa tura mugun tunanin da yake ransa na zaton da yake wa Salamatu da Nura. Baya so ya ga Salamatu, ko zancenta baya so ya ji wani yana masa saboda wannan abun. A can gefe guda kuwa, Saddiƙa washe gari tun da safe ta yi wa Shamsiyya waya kan maganar ta raka ta wajen bokan nan domin su je a yi mata aiki. Ta ce mata tana zuwa 12 na rana. Saddiƙa ta kama mita, wai ita lokacin nan ya yi mata yawa. Ta ce ta yi haƙuri sai fa 12n za ta zo. 12 na bugawa Saddiƙa ta sake buga mata waya. Ta ce, "Shamsiyya, 12n nan fa yayi, kuma ke nake jira fa." Ta ce, "Gani nan akan hanya, na ma kusa zuwa gidan." Ai ƙofar gida ta tarar da Saddiƙa, ta shiga mota suka harba suka yi ta dutse da daji, har Saddiƙa ta rinƙa jin tsoron wajen da suke shiga ma. Ita kuwa Shamsiyya da yake ta saba, ko ɗarɗar bata ji ba har suka zo gaban wata bukka suka tsaya. Suka fito daga motar, Shamsiyya ta rinƙa kwala mata kwala kirari, tana masa kirari, sai gashi Wutsil ya ɓullo ta bayansu. Saddiƙa ta ji tsoro ta riƙe Shamsiyya. Shamsiyya ta riƙa cewa, "Barka da isowa Boka Jindu. Takawarka lafiya shugaban bokayen duniya. Ƙawata na kawo maka, tana fama da wata matsala." Ya ɗaga mata hannu, "Ki shiru, na san komai. Za ki samu kan yaron nan. Za mu mallaka miki shi a hannunki kuma zai aure ki. Sai dai kuma fa ki sani, ko ya aure ki akwai babbar matsala. Duk ranar da ya san ki a matsayinki na ƴa mace to zai sake ki, saboda yana da matuƙar tsanar zina a ransa, ba za kuma a taɓa canja haka ba, kuma zai sake ki. Ya yi alƙawari ba zai taɓa kusantar mazinaciya ba. Idan kuwa ya aure ta, da zaran ya ganta ba cikakkiyar mace ba zai sake ta." Saddiƙa ta ce, "Boka, wannan ba matsala ba ce, burina dai yanzu ya aure ni ɗin. In na shiga gidan shi komai mai sauƙi ne a wajena." Ya ce, "An gama." Ya haɗa mata kayan tsubbu-tsubbunsu, ya jawo hankalinsa da zafafa ƙaunarta a ransa da dasa tsanar Salamatu a ransa. Ya ba ta wani ɗan ƙoƙo da garin magani, ya ce da rubutun sunan Umar a ƙwaryar, sai ta barbaɗa garin maganin a kai, za ta yi hayaƙi yana fitowa daga cikin ƙoƙon. Ya ce sai ta rinƙa zagaye ɗaki da ƙoƙon a hannunta tana kiran Umar ka so ni, Umar ka so ni, Umar ka so ni, sanda baka taɓa yi wa wata ƴa mace ba a rayuwarka. Kamar Umar ka tsani Salamatu tsanan da baka taɓa yi wa wata mace ba. Umar ka zo gare ni ka aure ni. Ya ce ki yi haka, da zaran kin yi haka kin ta faɗa haka.
Kina zagaye ɗakin da ƙoƙo a hannunki har sai kin ga hayaƙin nan ya daina fitowa daga cikin kaskon nan. To daga lokacin shi kenan asiri ya tafi gare shi. Sau uku za ki yi haka. A ranar kwana na huɗu sai ki ji menene nan take zai neme ki. Don haka wannan abin da za ki yi kenan. Ta ce to boka, na gode. Ta kwaso kuɗi masu yawa ta zube masa suka tafi. Cikin dare kowa ya yi bacci, Saddiƙa ta ɗauko ƙoƙonta nan da rubutun sunan Umar da wani ɗan ruwa wadda ya bata a kwalba. Ta barbaɗa garin magani, hayaƙi ya rinƙa tashi cikin ƙoƙo, ta rinƙa zagaye ɗaki tana kiran sunan Umar da sambatun surutunta, wai ya so ta ya tsani Salamatu. Umar yana can yana bacci, ya farka ya ji kansa ya masa nauyi, ya juya masa. A hankali ya ji takaici da baƙin ciki da ƙuncin da suke damunsa da zargin da yake wa Salamatu suna fita daga ransa. A hankali ya rinƙa jin wani irin nishaɗi da farin ciki da ƙaunar Saddiƙa na shigansa. Tunaninta ya fara yi, burinsa kawai ya ganta, ya ji tattausan lafazinta da daddaɗan kalamai daga bakinta. Ya kwanta cikin farin ciki da ƙaunar ganin Saddiƙa, kamar ya yi tsuntsu ya je gare ta haka yake ji. Da ƙyar ya samu bacci ya ɗauke shi. Da safe Saddiƙa ta tashi cikin nishaɗi domin ta san saƙonta ya je ya riski Umar. Shamsiyya ne ta yi mata waya, ya dai mutumiyar, kin aiwatar da yadda aka ce miki ko? Ta ce na yi komai babu kuskure ko ɓata lokaci mutumiyar, yanzu dai zan biyo na ɗauke ki mu je mu yi sallama da mutanenmu. Ta ce to ai tun jiya alhajin nan ya gaya min labari akan na shirya sai kun ƙaraso, sai kin zo. Ta ce to shikenan ina zuwa. Suka kashe wayoyinsu, ta shirya cikin ƙananan kaya ta matse gaba da baya. Ɗayan kuma kamar ba 'yar musulma ba, ta kawo after dress ta ɗora a kai. Mai aikinsu ta shigo mata da break ta yamutsa fuska. Ba zan ci ba, kada na yi gumi. Babarta tuni ta fice wurin aiki, ƙannenta sun tafi makaranta, babansu kuwa baya nan. Tuntuni ta fara jiyo hon ɗin Shamsiya, ta zari jakarta ta ce wa mai aikinsu ki gyara mini ɗaki yanzu zan dawo. Ta ce to Allah ya kiyaye hanya. Ta samu Shamsiya a mota, tana shiga kuwa ta harba motar suka ɗauki titi suka ɗau hanya. Suka shigo cikin falon da suka iso suka tarar da Alhaji Auwalu sai washe baki yake, ya tafi ya taro Sadiqa. Ta kauce ta zauna kan kujera tana kumbura baki. Ya zauna kusa da ita ya ce ya aka yi ne? Yana ƙoƙarin cire mata after dress ɗin. Ya ce meye ne Saddiƙa, ni ba na son wannan fushin da kike yin fa. Ki gaya mini, babu abin da zai fi ƙarfina, me kike buƙata, wa ya taɓa mini ke? Ta zumbura baki, shikenan Alhaji, ni kullum bani da ƴancin kaina. Komai sai na jira Shambe ko kuma na hau babur, kamar ni duk inda zan je wai bani da motar kaina. Yana gama magana ya zare mata after dress ɗin nan, yayin da ya gama kwaɓe ta ya ga yadda ta ƙara cika. Halittun nan nata duk sun bayyana. Ya biya rikice ya kwantar da kai jikinta yana wani limshe ido. Me aka yi mota? Haba baby, in dai mota ce matsalar ki sai wacce kika zaɓa. Yau ma don lokaci zai ƙure mana ne, amma da zarar na dawo daga tafiya za mu je ki zaɓi mota da kanki wacce kike so, kowane iri ne a biya miki. Shi kenan ba matsalar? Ko da wani abu bayan wannan? Ta yi murmushi ta ƙara lafewa jikinsa tare da wani kisan su na mata. Shamsiyya ita ma ta turo baki tare da cewar Alhaji, ni kuma me za ka sai mini? Ya riƙa ɗan taɓo ta yana shafa bakin nan nata. Sai ke ma mu je a saya miki wata sabuwa, a canza miki irin wacce kike so na canza miki tunda takin ta juma. Ya kika gani? Ta ɗaga gira tana murmushi. Shamsiyya ta ce bikinmu fa fes da sabbin motocinmu ko Saddiƙa? Alhaji Auwalu ya ce bikin waye kuma za a yi Shamsiyya? Ta ce bikin Saddiƙa mana. Ya wani girgiza kai, Saddiƙan da ƙarfi. Cike da firgita ya ce aure zaki Saddiƙa ki bar ni? Saddiƙa ta riƙe shi ta girgiza kai ta ce wayyo Allah, irin wannan riƙewa za ka ɓalla ni ai. Ya sassauta riƙon da ya yi mata. Saddiƙa za ki mini haka? Me yasa za ki mini haka? Muna tsakiyar jin daɗinmu da hole rayuwarmu ki ce wai za ki aure ki bar ni, ni kuma yaya zan yi?
Ta yi ƙasa da muryarta cike da yaudara da shagwaɓa da ƙissa ta ce, to ce maka aka yi idan na yi aure mun rabu? Ba na son haka. Kana nema ka ɓalla min kafaɗata. Ya ce, ki yi haƙuri mana, ki gaya mini ya za mu yi. Ta yaya hakan zai za mu shirya al'amarin nan? Me naki na yin aure muna cin ganiyar ƙuruciyarmu? Ta ce, ni dai nake ganiyar cin ƙuruciyana, ai kai ka riga ka gama cin taka, ka ci kana tsufar ka. Wani ganiyar ƙuruciya ne ka tsufa? Ya zungure mata kai. Allah kin ɗaga min hankali, da Allah ga min me yasa zaki aure yanzu? Ta ce, ni ba aure zan yi yanzu ba, zan yi auren nan ne saboda kare mutuncin kaina da na iyayena. Yanzu jama'a nema suke su sa mini ido, amma idan na yi aure, dangin mijina ba 'yan garin nan ba ne, mutanen Haɗeja ne. Kaga su suna can, ni ma ina nan, babu yadda za a yi mu damu. Yanzu haka ma maganar da nke ma haka nake so ya je ya ƙariso, yana so zai yi masters ɗinsa ne, da na san za a tura shi sabis wajen da ba haka ba, zan yi ƙoƙari ya tafi can Abuja ko Lagos. Kaga kenan shi ma nashi garin daban, kai kuwa na san daga nan koyaushe muna tare, tunda wajen harkokinka ne duk can ɗin ma haka. Ya ajiyar zuciya ce, yauwa to har na ji sa'ida. Shamsiyya ta ce, ni fa dan kawai dai ta dage tana son auren ne, amma auren nan nasu da zaran sun yi ma ba daɗewa zai yi ba. Alhaji ya ce, saboda me kika ce haka? Shamsiyya ta ce, yaron da take so yana da wani irin tsatsauran ra'ayi ne da wani irin zuciya na ƙyamatar zina. Ya sha gaya mata cewa ba zai taɓa auren mazinaciyar mace ba, idan kuma har ya aure ta a rashin sani, duk ranar da ya kusance ta ya ji ta ba cikakkiyar mace ba, a ranar zai sake ta. Kaga kuwa auren nan nasu ai ba daɗewa zai ba. Alhaji Awolu ya ce, ka ji shashashan yaro, to dama Saddiƙa ai waye ya ce masa matar shi ne ko kuma waye? Ai Saddiƙa tawa ce ne kaɗai. Kansa ya yi ma wannan asara, lafiyayyen jiki haka. Kada ki sa damuwa a ranki Saddiƙa, za ki auri yaron nan kuma za ki zauna da shi har ƙarshen rayuwarki. Yanzu ni da kaina zan je Maraɗi, akwai wani shahararren malaminmu boka, zan yi masa bayani, zai yi miki aiki akan yaron nan, za a kashe masa gabansa, ya zamo ba zai iya komai ba kuma zai kasa komai. A saka masa shashatau yanda ba zai taɓa tsayawa ya nemi magani a kai ba. Kin ga kenan daga nan sai ki yi ta zama, ki nuna zaman haƙuri kike yi da shi domin baya iya miki komai don kina son sa. Kin ga daga nan mu kuma sai dai kawai ki zo ki bani kayana mu ta rayuwar mu. Gaba ɗaya suka sa dariya tare da cewar, kai Alhaji akwai dabara da wayo. Daga nan suka fara sheƙe ayarsu, suka fara sheƙa masha'arsu, sai da suka gaji don kansu sannan suka saurara, suka cika su da kuɗi, suka yi tafiyarsu harkokinsu, sai sun sake dawowa. A can gida kuwa Nura ne ya shigo cikin tsaka da soyayyar Bilkisu, don haka ya samu mahaifinsa ya ce, baba zuwa ne dama da maganar aure na. Ya ce, yauwa alhamdulillah, kullum burina kenan abinda nake so na ji daga gare ka. A ina ka samu yarinya? Ya ce, yarinyar yar gidan Malam Sale ce. Mai gari ya ce, masha Allah, yaran gidan Malam Sale yara ne masu tarbiyya, hankali da nutsuwa, kowa yana faɗa a garin nan. Ya sunan yarinyar? Nura ya ce, Bilkisu. Take mai gari ya tura wakilai suka je gaya wa Malam Sale zai zo neman aure gidansa yau da yamma. Malam ya amsa da maman yana jiran su. Allah ya kasu lafiya. Malam Sale ya gaya wa ƙannensa Malam Aliyu da Malam Saddiku wadda ya zo yana nan a gida. Ya aika wa Mariya domin ta gaya wa mijinta shi ma ya zo. Mariya ta taho gida domin su haɗu a nan a san me za a shirya wa bikin. Shiri mai kyau aka yi wa mai gari kasancewar su manyan mutane. Da yamma har da mai gari aka zo neman auren ɗan lelensa Nuruddin. Aka kammala komai, aka shimfiɗa musu shimfiɗu a ƙaton shagon Malam Sale, aka gaggaisa, aka kawo musu Damammiyar fura da soyayyun kaji da ruwa mai sanyi. Sai da suka nutsu suka kimtsa suka gaggaisa. Malam Sani aminin mai gari ya ce, to alhamdulillah. Kada fa ku manta, har yanzu kuna sauraron wannan daddaɗan labari ne daga taskar ɗan Hamza a littafinmu, littafin da ya amsa sunansa A Zatona, littafi na uku, wanda ya samu aiki daga Hadiza Salisu Sharif ne kuwa ɗan Hamza na karanto muku. A ci gaba da labarinmu na littafin A Zatona. To alhamdulillah, Malam Sale, mun zo nema wa ɗanmu Nura auren ‘yarku wato Bilkisu. Malam Sale ya ce, a'a, Bilkisu ko Salamatu? Mai gari ya saurin cewa, a'a, Bilkisu dai. Malam ya ce, mantuwa kuka yi? Ai Nuruddin wajen Salamatu yake zuwa zance. Mai gari ya ce, a'a, mu dai ce mana yayi Bilkisu. Malam ya kafe kan cewar Salamatu ce. Mai gari da ya ga abin zai zama haka sai ya fito da wayar sai ya buga wa ɗansa Nura. Nura na ɗaga, mai gari ya ce, ko me kake yi, ka yi sauri ka zo yanzun nan. Nura ya ce to, dama a shirye yake don ya san haka za ta faru. Nura yana isowa wajen cikin sakin fuska da fara'a suka gaggaisa da jama'ar wajen, ya zauna gefen mai gari ya ce, Nura, wace yarinya kake so a cikin gidan nan? Ya ce, baba, sunanta Bilkisu. Mai gari ya ce, yawwa, malam ne ya ce wai sunanta Salamatu. Nura ya girgiza kai ya ce, Bilkisu. Malam ya harzuka ya ce, yanzu kai Nura ba gurin Salamatu kake zuwa ba? Cikin kwanciyar hankali ya ce, baba, Bilkisu nake so. Malam ya daɗa harzuka ya ce a kirawo masa Bilkisu da Salamatu, ya nuna da kansa a ga wace ce. Bilkisu da Salamatu suka fito sanye da hijabansu suka durƙusa suka gaishe su. Malam ya ce, ga su nan, ga Bilkisu ga Salamatu, wace ce kake so a cikinsu? Cikin kwanciyar hankali da nishaɗi da jin daɗi Nura ya nuna Bilkisu. Malam kuwa ya haɗa fuska akan maganar Salamatu ya sani. Malam Saddiƙu ya ce, haba yaya, ga wacce yaro yake so sai kuma a ce ga wacce zaka bashi? Ka bar shi kawai. Bilkisu, kina son Nura? Bilkisu ta ɗaga kai. Malam Saddiƙu ya murmushe ce, to alhamdulillah. Burinmu kenan tun da yara sun haɗa kansu suna son junansu, alhamdulillah, Allah ya sanya alheri. Jama'a suka amsa da amin. Ya ce da Bilkisu da Salamatu su koma gida. Ya yi musu godiya ya tafi. To bayan nan aka yi wannan badakala, ya je ya samu Saddiƙa. Da ta gan shi da murna take kamar za ta goya shi, a kawo masa wannan, a kawo masa wancan, aka cika shi da komai. Shi kuwa da farin ciki ya cika shi, yau gashi da Saddiƙan shi tana ba shi abinci a 'yan kwanakin nan. Sai da ya ce ya sha ƙoshi, ya sallah ya huta, sannan Saddiƙa ta ce, ya labari Umar, ko an kusa aurenka ne? Da ke za a yi auren ai. Ta ɓata raini kuma a suwa? Kai da za ka auri ‘yar uwarka? Ya ce, Saddiƙa, ki ture wannan maganar kuma ki bar maganar wasa. Wallahi na dawo yanzu da gaske auren ki zan yi. Ta ce, ka ji zance, in ji masu iya magana. Ai ni tuntuni Umar na haƙura da samun ka, na samu wani dai kawai. Gara in samu wani daidai ni wadda za mu yi auren mu, tunda kai ka ce ka fi ƙarfi na. Ya ce, haba Saddiƙa, ki bar wannan maganar, ki bar wannan zancen, ki amince mini na koma na turo iyayena a yi maganar aure. In ya so sai mu ci gaba da karatunmu tare. Ta ce, a'a, ni fa ban amince ba. Ka manta wulaƙancin da ka min ne? To da Allah ki yi haƙuri, zan kiyaye gaba. Ta ce, shi kenan. Wallahi dan dai kawai na ina son ka ne, ba yadda zan yi. To yanzu ya zan yi da wancan? Ya marairece mata, da Allah ki ba shi haƙuri kawai. Ai dama a rashina ne zaki auri wancan ɗin. Shi kenan na ji, ba dan halinka ba. Ya rinƙa mata godiya kamar zai rungume ta dan daɗi. Kwanansa ɗaya suka gama tsara yadda za su shirya rayuwarsu ya juyo gida. Lokacin da ya iso a lokacin an gama rikicin Nura wadda ya ɗan ja sheƙan zuwa Bilki, wadda ya canja zuwa sheƙan Bilkisu. Goggo ta ba shi labarin abin da ya faru, ransa ya ɓace, wato dan ya gama da Salamatu shine zai ce ba zai aure ta ba, zai auri wadda ya san cikakkiyar mace ce. Ya fita a zuciya ya tafi gidan su Nura, kai tsaye ya fita ya za ƙafa ya daki ƙofar ɗakinsa ya buɗe ya shiga. Nura kawai baki ya sake yana kallon shi tare da kallon ikon Allah. Umar ya tsaya a gabansa yana huci ya nuna shi da ɗan yatsa, kai ƙaramin ɗan iska, ƙaramin ɗan akuya mara kunya, mayaudari, lalatacce. Wato saboda ka lalata mana ƙanwa, kaga ka samu abin da kake so ka gama da ita, shine zaka ƙi aurenta ka dawo kan yayarta. To baka isa ba, kayi kaɗan, aurenka da Bilkisu ba mai yiwuwa ba ne, sai dai ka auri Wacce ka gama lalata ta ka ɓata ta. Nura ya yi dariya ya ce, sai dai ka ce kayan shirme, sai ka ce ana hauka da zan auri macen da ta gama sai da darajarta a titi. Kada fa ka manta na sha gaya maka sai na ɗauki fansar wulaƙancin da kake mini na hana ni holewa da 'ya'yan da na yi sha'awa. To na samu 'yar dumi-dumi da ita. Ƙanwar nan taka ta haɗu, yarinya ƙarama da ita 'yar shila. Ai baka sani ba, ni na fara saninta a matsayin 'ya mace, ni na fasa ta, na sha lagwada a jikinta. Ina maka albishir, Salamatu cikakkiya na same ta, ni na fara fasa ta. Don haka ba zan iya aurenta ba saboda abin da nake kula fice na samu. Don haka na dawo kan Bilki, ita zan aura. Iyayenku sun bani, yanzu haka ma saura sha sati 2 mu sha biki. Umar ya yi wani kukan kura ya kai ma Nura damƙa. Tuni Nura ya kauce, ya wabce, ya fice a guje, ya shige cikin gidansu da gudu. Umar ya damƙi iska, ya dunƙule hannunsa yana naushin iska. Ya dafe kansa kawai ya zube a nan don kuka da baƙin ciki duk ƙarfin zuciyarsa. Sai da ya yi kuka yadda Nura yake gaya masa wai ya fasa budurcin Salamatunsa. Ya share hawayensa ya tashi ya yi gida. Tun daga ranar Salamatu ta fice a ransa. Ko sunanta aka ambata zai ji ɓacin rai, bare kuma a kai ga ya ganta. Sai da ya cilla mata muguwar harara. Sati na zagayowa aka kawo laifin Bilkisu da komai don ƙarerin kayan 'yar gata. To kaya daga gidan sarauta a ranar suka fara rabon goro. Malam Sale ya ce da innan Salamatu duk 'yan uwanta ta gayyato su su zo bikin. Bata yi musu musu ba, ta ce masa to. Dangin 'yan uwa ana nan ana rabo haka Bilkisu da Rashida da Salamatu da Aziza suke ta raba wa ƙawayensu bikin Bilkisu. Ranar Laraba aka yi kamun amarya Bilkisu, ranar Juma'a da Azahar aka cika 'yan ɗaurin aure. Duk ranar Umar yana baƙin ciki da wannan aure na Nura da ƙanwarsa Bilkisu. Da bai yi niyyar fitowa wajen ɗaurin auren ba ma. Wannan kenan, mun je zuwa. Amma sai Malam Sale ya kiransa ya bashi farar shadda, riga da wando da babbar riga, ya bashi farar hula da farar takalmi, ya ce saka je wajen ɗaurin auren nan, ai babban wa shine magajin uba. Umar ya sa hannu biyu ya karɓa yana godiya, ya kwalliyarsa ya fito shar, kowa sai ya yaba da kwalliyar Umar. Jama'a suka cika, dangi gaba ɗaya, maza da mata sun gayyato waje guda, kasancewar ɗan sarauta ne. Aka yi addu'ar salati da salati ga Annabi, aka gabatar da sadakin Bilkisu, aka ɗaura mata aure da Nura. Ana gamawa Malam Sale ya fito da kuɗi daga aljihunsa ya miƙa wa ƙaninsa Malam Aliyu, ya ce kai ne wakilin Salamatu, ga sadaki na biya wa Umar a ɗaura aurensa da Salamatu. Waje ya ruɗe da murna, Allah ya sanya alheri, kai daidai, wannan shine adalci. Shi ko Umar cikin wani irin shokin da ya ji ne ya kama wanda ya sa shi mutuwar tsaye a wannan waje aka na wucin gadi a zaune. Haka aka gama ɗaura aure, aka shafa, aka miƙe ana ta gaisawa da jama'a tare da taya su murna. Umar bai san me ake ciki ba sai da abokanansa suka finciko shi suna da dukan kafaɗarsa. Ya aka yi ne? Wato abin ma yar burun burun ce da dama da naka za a haɗa shi ne ka ƙi gaya mana, ba don malam ya sa ƙaninsa Habibu rannan su raba mana kati ba, shikenan, ashe sai dai mu ji a gari. Shi dai irin wannan magana haka ya ja shi, sai dai ya bi shi da kallo da ido kawai. Idan wasu ma suka zo suka ja shi suka ji, sai su bi shi da kallo da ido, kamar mutum mutumi ya koma, domin magana ma ta gagare shi. Malam Aliyu daga cikin jama'a ya baza riga yana ta fara'a yana cewa ikon Allah, kun ga lamarin Ubangiji, kowa da rabonsa, kowa fa da inda rabonsa yake. Yanzu nan fa ya bayar da sadaki, an ɗaura auren Salamatu da Umar. Mardiya da Sadiya sai kuka suka sa, aikin da suke kenan, suka hau salati. Sadiya ta ce amma malam ya zaka min haka, a gaban ka fa na bawa Umar Rashida, amma sai ku aura masa yar uwarta don son kai kawai. Mariya ta ce ke matsawa yake ta Rashida, ga Samina babbar budurwa ba ta sauraron kowa, har ta kusa kandi ma saboda tana jiran Umar kawai fa. Wannan abin bai mini ba, amma saboda Allah ya kun yi min adalci ku yi haka, ba ku saurara ba. Malam ya dariya ce iyayen son zuciya da munafurcin tsiya, sai ku je ku ƙara masa auren ku haɗa duka. Ni abin da na fuskance ku, Salamatu ce ba ku so a gidan nan. Kun shiga kun fita kun haɗa makirci wadda saurayinta ya fasa aurenta ya auri Bilkisu. To na sani abin ya mini ciwo matuƙa mu da malam. Da yake yaron nan Sadiku na da hankali, shine ya kwantar mana da hankali, yana nuna mana cewar nufin Allah ne haka, shi ya tsara lamarinsa. Da yake baya bacci.
Kuma ya baya zalunci, sai gashi Allah ya ɓullo wa yaya da wannan hikima ya aura wa Salamatu Umar ɗin. Shi kansa Umar ɗin sai a yanzu ya san me ake ciki. To alhamdulillah, ni dai a yanzu takaici na ya wanke na abin da aka yi wa Salamatu. Mariya ta ce, haba yaya, wannan wace irin magana ce? A kulla abu daban, munafuka Hauwa ce daban, amma ni kuma sai a yi ramuwar gayya akan yata. Ita kuwa Safiya tashi ta yi ta fice fankan fankan ta ɗakin Hauwa. Tana cikin yan uwanta, ta je ta hauta da masifa gefe ɗaya tana cewa, gaskiya Hauwa baki kyauta mini ba da zaki haka, kin cuce ni. Hauwa ta ce, lafiya aminiya ta, me ya faru? Ta ce, babu wani aminiya, macuciya mace amana. Ni na baki shawaran yadda zaki ki sha kan yaron ne da kan Bilki, ni kuma Rashida ta auri Umar, amma shine kika yi naki, kika tashi zuwa wajen malamin kika yi tafiyar ki ba tare da kin samo nawa ba, kika samu yarki biyan buƙata, gashi ni nawa ko oho. A wata ce, me kuma ya faru? Ina an gama sha'anin biki ba sai mu je a yi naki ba? An ta harzuka. To me zan yi kuma? Malam ya aura wa ɗansa Salamatu. A wata dafi ƙirji ta riƙo Safiya ta ce, me kike cewa? Tashin hankali wadda ba a sa mata rana. Har yanzu muna nan a littafin A Zatona, kuma a nan zan huta ƙarshen littafi na uku, sai dai mu haɗu a littafi na biyu don jin yadda za ta kasance. Daga taskar ɗan Hamza kuke sauraron wannan labari, don haka mu je zuwa a littafi na huɗu, tare suka fito da na uku. To don haka ba tare da ɓata lokaci ba, ku nema ku sha labari. Na bar ku lafiya.